Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
To, assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan haka. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Tsatsuba, littafi na shida. Na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ne Shuraihu Usman ke karanto muku a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi. Nan take muka kama cin abinci cikin raha da nishaɗi. Muna ta hira da ban dariya har sai da muka ƙoshi. A wannan rana sarki bai koma ɗakinsa ba, a nan ɗakin mai kwana, saboda ko kaɗan baya son nisanta da mu. Sai da muka kwana 3 a cikin gidan sarautar Sarki Shaidas. Amma wai har tsawon waɗannan kwanaki Sarki Shaidas bai kirawo mu ba, duk da cewa kullum yana zama a fada. Duk sa'ad da ya buƙaci ya gana da shi, sai ya ce a gaya masa cewa ya ƙara sauraro. Kaji manya masu ji da kai, Sarki Shaidas kenan. A ranar kwana na uku ne da safe, bayan mun gama kalaci, sai ga hadimin Sarki Shaidas ya zo mana. Take hadimin ya shaidawa mahaifina cewa sarki ya ce mu je mu riske shi a fada. Cikin farin ciki muka miƙe tsaye muka yi shiri. Sarki ya tara mu gaba ɗayan mu, dakarunsa da kuyanginsa. Sannan aka ɗebo waɗannan bayi guda 20,000 gami da akwatunan dukiya guda 1,000, muka wuce zuwa fadar Sarki Shaidas. Fada ta cika makil ta batse da mutane, ko ina ka duba sai ga fadawa da dakaru da manyan attajirai da sauran masu faɗa a ƙasar. A gefe ɗaya kuma mutanen gari ne maza da mata a durƙushe a ƙasa, babu wani mutum guda ɗaya tsaye ko a kan kujera face Sarki Shaidas wanda ke kan karagarsa ta mulki. Ko da muka shigo cikin fadar, mahaifina na kan gaba muna biye da shi. Gaba ɗayan mu sai na ga an zuba wa mahaifina idanu, kawai mutane so suke su gani shin zai iya durƙusawa a gaban Sarki Shaidas ya ƙasƙantar da kansa. Babu abin takaici sama da ganin yadda mahaifina ya gagarumar shiga ta alfarma mai tsananin tsada, wacce ta ninka ta jikin Sarki Shaidas sau uku, amma kuma gashi zai ƙasƙanta kansa a gaban dubunnan talakawa. A wannan lokaci ina riƙe da hannun Yarima Hussein, mu ma mun ci ado na kwatance, domin ko a cikin fadawan Sarki Shaidas da duk jama'arsa babu wanda ya sa sutura da ta kai tamu daraja. Ni da Hussein ke bin bayan sarki, sai kuma kuyangi da sauran dakarun da muka taho da su daga birninmu don yi mana rakiya. Lokacin da ya rage saura bai fi taku 10 ba tsakanin mahaifina da karagar mulkin ta Sarki Shaidas, sai ya ja da baya ya tsaya cak. Mu da muke bayansa sai dukkaninmu muka ja muwa muka tsaya cak a bayansa. Nan take mahaifina Sarki Shaidas suka fara kallon kallo. Fuskar Sarki Shaidas a murtuƙe take, ko kaɗan babu annuri, kuma jikinsa ya kama tsuma, har fuskar tasa na yin gyatsi ne saboda fushi. Bisa tunanin cewa ko mahaifina ba zai durƙusa masa ba, kawai sai aka ga mahaifina ya durƙushe ƙasa bisa gwiwarsa guda, ya rusuna yana mai dukar da kansa ga Sarki Shaidas. Cikin murya mai ɗauke da ladabi ya ce, "Gaisuwa gare ka ya shugabana. A madadina da al'ummar ƙasata na zo domin mu jaddada mubaya'an mu a gare ka ya sarkin duniya, kuma na amsa kiranka, ga ni na zo da duk abin da ka buƙata." Ko da mahaifina ya zo nan a zancensa, sai fuskar Sarki Shaidas ta faɗi da murmushi, ya miƙe tsaye da kan karagarsa ta mulki cikin matuƙar murna. Sannan ya tako ya zo har inda mahaifina ke durƙushe, kama kafaɗunsa ya tashe shi tsaye, suka fuskanci juna, ya ce, "Lale marhabin da sarki mai birnin Askandariya, lallai ka tsira daga dukkan fushinmu, kuma daga yau ka zama amintaccen mu." Nan take fadar ta ruɗe da shewa, aka kama yi wa sarki jinjina da kirari bisa ganin yadda sarki mai daraja da cikakken iko kamar mahaifina miƙa wuya a gare shi. A wannan lokaci takaici, baƙin ciki suka lulluɓe ni har idanuna suka ciko da ƙwalla ban sani ba. Sarki Shaidas ya ɗaga hannu sama, sai fadar ta yi tsit kamar mutuwa ta gifta. A sannan ne Sarki Shaidas ya bushe dariyar farin ciki, ya kirawo wani hadimi nasa mai ɗauke da tambulan na ruwan giya game da kofi guda biyu. Da zuwan hadimin sai Sarki Shaidas ya ɗauki kofi guda, hadimin ya tsiya masa ruwan giyar, sannan ya dubi mahaifina ya yi masa tayi. Ba tare da fargaba komai mahaifina ya ɗauki ɗaya kofin, shi ma aka tsiyaya masa ruwan. Aka tsiyaya masa ruwan giyar, amma sai ya ƙi sha. Ko da ganin haka sai Sarki Shaidas ya bushe da dariya. Sannan ya kurɓi ruwan giyar har sau biyu, ya dubi mahaifina ce, "Kwantar da hankalinka abokina, ai ba zan shayar da kai guba ba. Saboda me kake tsoron shan wannan giya mai albarka wacce na sa aka yi ta musamman don tarbarka?" Ko da jin wannan batu sai mahaifina murmushi ya ce, "Ai ba komai ba ne yasa nake sha ba sai don yin ladabi a gare ka.
Kada na riga ka ɗanɗana daɗinta. Da jin haka sai Sarki Shirdas ya sake bushewa dariya a karo na biyu, sannan ya kamo kafaɗan mahaifina ya juyo da shi suka fuskance mu. Sarki Shirdas ya dube ni, sannan ya dubi Yarima Hussein ya ce, "Wannan ɗanka ne Yarima Hulbasu mai jiran gado tare da ɗansa Yarima Hussein ko?" Mahaifina ya gyaɗa kai ya ce, "Ƙwarai kuwa su ne." Sannan ya dube ya ce, "Ku yi gaisuwa ga sarkin duniya." Da farko sai na ɗan noƙe a lokacin da Hussein tuni ya duka ƙasa, ai kuwa sai nan da nan fuskar Sarki Shirdas ta juye zuwa fishi, har sai da ni ma na durƙusa na gaishe shi, sannan ya yi murmushi ya zo ya dafa ni ta yadda har muna iya jin numfashin juna. Ya buɗi baki cikin ƙaramin murya yadda babu mai iya jin mu, sannan ya ce, "Samari, na san abin da kake ji a ranka bisa ƙasƙantar da kan da mahaifinka ya yi a gare ni domin jaddada mubaya'arsa, amma ina mai shawartar ka da ka zama mai biyayya idan har ba ka son daular birnin Askandariya ta faɗi." Yana gama faɗin hakan sai ya wuce gabana ya shiga duba bayin da aka kawo masa guda 20,000, har sai da ya tabbatar cewa gaba ɗayansu lafiyayyu ne. Sannan ya je kan akwatunan dukiya guda 1000, sai da aka buɗe gaba ɗayan akwatunan ya ga dukiyar da ke cikinta. Nan take Sarki Shirdas ya sake bushewa dariyar farin ciki, sannan ya dawo wajen mahaifina ya kama hannunsa ya ja shi har zuwa kan karagar mulkin da suka zauna tare. A wannan lokaci fadar ta yi ɗit, ko tsinke ne ya faɗi ƙasa sai an ji ƙararsa. Sarki Shirdas ya dubi mahaifina cikin nutsuwa ya ce, "Ya batun sharaɗin da muka gindaya maka a cikin wasiƙar mu? Shin ka amince za ka yi abin da muke so ko kuwa ba za ka bi ba?" Sa'ad da mahaifina ji wannan tambaya sai ya rusuna cikin biyayya ya ce, "Ya sarkin duniya, na amince duk buƙatarka, amma ina neman wata alfarma guda ɗaya. Alfarmar kuwa ita ce ina son ka rage yawan bayin da zan dinga kawo maka duk shekara da kuma yawan akwatunan dukiya su koma rabin waɗanda na kawo maka yanzu. Ba don komai ba sai saboda hakan zai iya kawo karyewar tattalin arzikin ƙasata. Domin a halin yanzu bayi sun yi ƙaranci a ƙasata, kuma bayin nan su ne suke yi mana aikin noma a gonakinmu. Noman kuma shi ne yake kawo mana dukiyar da za mu tara mu kawo maka." Ko da jin wannan batu sai Sarki Shirdas ya fusata, ya daka wa mahaifina tsawa ya ce, "Babu ruwanmu da wannan matsala, domin kai ta shafa ba mu ba. Don haka sai ka san hanyar da za ka bi ka nemi bayi, ko da kuwa sai ka yi farautar su ne a sauran ƙasashen da ke kusa da taku. Ka sani cewa gobe-goben nan zan haɗa ka da wakili na mutum uku waɗanda za ka tafi da su zuwa fadarka a dinga gabatar da harkokin mulki tare da su domin su rinƙa kawo mini rahoton duk abubuwan da ke gudana. A ƙarshe ina mai gargaɗin ka da cewa ɗigon jini ɗaya na waɗannan wakilai nawa daidai yake da ɗigon jinin 70 na jama'arka. Don haka a kula da su da kyau kuma a ba su duk abin da suke buƙata." Sa'ad da Sarki Shirdas ya zo nan a zancensa, sai na yi wuf na mazo gaba kusa da karagar mulkinsa, na dube shi na ce, "Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa idan ka haɗa mu da waɗannan wakilai naka tamkar ka rushe ƙarfin mulkin mahaifina ne gaba ɗaya. Tunda ba shi da ikon yin wani sirri a cikin harkokinsa na mulki, kuma ba shi da ikon zartar da komai sai da saninka da amincewarka. Ni ina ganin wannan ba adalci ba ne, zalunci ne da ƙasƙantarwa." Kafin na gama wannan jawabi, tuni jikin Sarki Shirdas ta kama tsuma saboda fushi, har gumi ya fara tsatstsafowa daga fuskarsa. Shi kuwa mahaifina a wannan lokaci ya firgita ainun, so yake ya hana ni ci gaba da magana amma ya kasa. Kawai sai Sarki Shirdas ya miƙe tsaye zumbur da kan karagarsa, ya zo dab da ni ya zara takobinsa ya ɗora kaifinta kan wuyana yana mai ci gaba da tsuma, ni kuwa ko gezau ban yi ba. A lokacin gaba ɗaya mutanen da ke fadar sun firgita ainun. Kowa ya kalla sai ya ga jikinsa na ɓari don gudun kada laifin wani ya shafe shi. Sarki Shirdas ya daka min tsawa ya ce, "Kai ɗan samari, kai ne mahaluki na farko wanda ya taɓa shigowa cikin fada ta yi mini baƙar magana. Don haka yanzu zan kashe ka domin na gusar da ƙishirwan karya wannan lago nawa da ka yi." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Shirdas ya ɗaga takobinsa sama da nufin ya sare ni, amma sai mahaifina ya rufe janye daga gabansa, sannan ya yi sujjada a gare shi, ya daddago kai ya ce, "Ya sarkin duniya, ina nema wa ɗana afuwa, ka sani cewa har yanzu akwai ƙuruciya a tare da shi." Ko da jin wannan batu sai Sarki Shirdas ya sake bushewa dariyar mugunta, sannan ya mai da takobinsa cikin kufe ya dafa kafaɗa ta ce, "Samari, ka tsira daga kaifin takobina a yau, amma ka sani cewa idan ka sake aikata kuskure irin wannan ba za ka taɓa tsira ba." Yana gama faɗin hakan sai ya juya ya fuskanci fadawansa, ya kira waɗansu mutane uku daga cikinsu. Akwai ɗan uwansa wanda ake kira Muhairu, wanda ya kasance ɗan yayarsa Sarki Shirdas. Ya dubi Muhairu ya ce, "Ya kai ɗan uwana, daga yau na cire ka daga matsayin gwamnan birnin Dailufa. A yanzu kai ne shugaban wakilai na birnin Askandariya. Saboda haka je ka fara shirin bin su gobe. Amma kafin goben ina so ka zauna da Yarima Hulbasu ya sanar da kai iya adadin biranensu da ƙauyukansu da kuma duka harajin da suke tarawa a kowace shekara. Ka rubuta komai ka kawo min." Mahairu ya rusuna ya ce, "An gama ya shugabana."
Kawai sai Sarki Shirdas ya juya ya fice daga fadar ya wuce zuwa cikin gidan sarautarsa. Shi ko Mahairu sai ya zo gabana ya tsaya yana mana wani irin murmushi na mugunta da raini. Ya dube ni ya ce, "Ka saurari zuwa nan da lokaci ƙanƙani." Yana gama faɗin hakan sai ya ƙyalƙyale dariyar mugunta ya wuce abinsa. Shauran wakilai guda biyu na take masa baya kuma suna ƙyalƙyala mana dariya. Nan take dakarun Sarki Shirdas suka ingiza ƙeyar bayin da muka kawo guda 20,000 aka wuce da su zuwa can wani ɓangare na gidan sarautar Sarki Shirdas. Kuma a kwashe waɗannan akwatunan dukiyar da muka kawo. A sannan ne fadar ta watse, ya zama cewa daga mu sai jama'ar mu kacal a tsaye cikin tsananin baƙin ciki da takaici. A daidai wannan lokaci ne zuciyata ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Ban san sa'ad da na kurma uban ihu ba mai tsananin firgitarwa, na durƙushe ƙasa ina mai fashewa da matsanancin kukan baƙin ciki. Al'amarin da ya janyo hankalin dakarun Sarki Shirdas kenan, suka zaga takubba suka rugo zuwa kanmu. Ko da suka gani durƙushe a ƙasa ina kuka, sai suka kama dariya suka tafi suka bar ni a wannan lokaci. A wannan lokaci ne mahaifina da Yarima Hussein suka durƙusa a gabana, sa'ad da su ma suka fara zubar da hawayen baƙin ciki. Kawai sai sarki ya rungume ni tare da fashewa da kuka sosai. Mu duka sai muka kama kukan, sai da muka ɗan jima zaune a cikin fadar muna kuka, sannan muka miƙe tsaye muka tafi zuwa masaukinmu. Bayan mun isa masauki, mun zauna cikin baƙin ciki muna tunanin wannan hali da muka tsinci kanmu a cikin na takaici da wulaƙanci. Sai sarki ya dube ni a lokacin da hawaye ya zubo masa ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa waɗannan sharaɗai da sarki ya gindaya mana sai sun janyo fari da talauci a ƙasarmu. Kuma wannan shi ne lokacin da na daɗe ina tsoron gani a rayuwata." Faɗin hakan ke da wuya sai sarki ya fara wani irin tari mai ƙarfi. Kafin a jima kuwa sai ya kama aman jini. Cikin ruɗewa na ƙwalla ihu ina mai kiran likitan sarki wanda muka taho tare da shi tun daga birninmu domin duba lafiyarmu. Nan da nan wata kuyanga ta ruga ta je ta kirawo likitan, ya zo ya shiga duba mahaifina don ceto rayuwarsa. Da ƙyar likitan ya samu ya shawo kan cutar sarki, ya tsayar da jinin da ke zuba a bakinsa, sannan kuma ya ba shi magani ya sha. Faruwar hakan ke da wuya, cikin daƙiƙa kaɗan nauyin bacci mai ƙarfi ya sace sarki. A wannan lokaci ne ni da Hussein muka dawo cikin hayyacinmu. Na dubi likitan sarki cikin alamun mamaki na ce, "Ya kai likita, wannan wani irin ciwo ne ya sami mahaifina, alhalin ina tare da shi tsawon shekaru, amma ban taɓa ganin sa a cikin irin wannan hali ba sai yau?" Ko da jin wannan batu sai likitan ya sunkuyi da kansa ƙasa ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, har sai da na daka masa tsawa sannan ya ɗago kai ya dube ni a tsorace, bakinsa na rawa ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana, ka sani cewa sarki ya hane ni da sanar da kai komai dangane da rashin lafiyarsa." Sa'ad da na ji wannan batu sai na sake fusata, na zara takobina na ɗora kaifinta a kan wuyan likitan na ce, "Na rantse da darajar sarki, idan baka sanar da ni wannan al'amari ba yanzu zan kashe ka." Ko da jin haka sai jikin likitan ya kama tsuma, ya buɗe baki cikin in'ina ya ce, "Tun ranar da wasiƙar Sarki Shirdas ta iso birninmu na Askandariya, fadan mahaifinka, ya ji saƙon da ta ƙunsa, a lokacin ya kamu da ciwon zuciya. Ina mai sanar da kai cewa wannan ciwo yana da tsananin haɗari domin zai iya zama sanadin ajalinsa a koyaushe cikin ƙanƙanin lokaci, muddin zai rinƙa fuskantar abin da zai ɓata masa rai." Ko da likita ya zo nan a zancensa, sai na durƙusa ƙasa na fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya karya zuciyar Yarima Hussein kenan, shi ma ya fashe da kuka. Nan take na ji na tsani Sarki Shirdas fiye da komai a duniya, kuma na ƙudirce a raina cewa in dai wannan ciwo ya zama sanadin ajalin mahaifina, sai na yaƙi Sarki Shirdas gaba da gaba, duk da na san cewa hallaka zan yi. Muna cikin wannan hali ne muka ji an ƙwanƙwasa mana ƙofa, sai ga wakilin Sarki Shirdas kuma ɗan uwansa Muhairu ya shigo cikin ɗakin da muke. Ko da ya gan mu muna kuka kuma ya ga sarki a kwance gefe ɗaya yana bacci, ga likita zaune a kusa da shi, sai ya yi ɗan guntun murmushi sannan ya dube ni ya ce, "Ya kai Yarima Hulbasu, ka sani cewa na zo ne gare ka domin ka sanar da ni abubuwan da sarki na ya umarce ka da ka sanar da ni, domin na rubuta su na kai masa." Ko da jin haka sai na ɗago kai na dube shi cikin tsananin fushi na ce, "Ashe baka da hankali da nutsuwa? Kana ganin halin da mahaifina ke ciki kuma ka zo min da wannan maganar banzar? Ta yaya kake tsammanin zan iya maka bayani a yanzu bayan ina cikin tashin hankali da damuwa?" Ko da jin haka sai ran Muhairu ya ɓaci, ya daka min tsawa mai ƙarfi tare da nuna ni ɗan yatsa ya ce, "Babu ruwana da batun halin da mahaifinka yake ciki, domin kuwa umarnin sarki na na gaba da shi. Maza ka sanar da ni abin da na zo sani kafin fushin sarki ya tabbata a kanka." Yana gama faɗin hakan sai ya zauna a kusa da ni ya fiddo littafi, tawada da alƙalami domin yin rubutu. Ni ko sai na tattara hannun rigata kamar zan zauna a gabansa, amma sai na shammace shi na gabza masa wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da ya wuntsula da baya sau uku lokacin da jini ya feshi daga cikin bakinsa. Ai kuwa sai ya taso da alkafila ya tsalle ya doki tawa fuskar da ƙafarsa, ni ma na gwari da bango na fasa baki.
Kafin na miƙe tsaye danne ni kuma ya zaro wata wuƙa zai caka min a ƙirjina, sai na yi wuf na riƙe hannunsa. A sannan ne likita da shauran hadimanmu suka kurma uban ihu suka ruga waje da gudu suna kiran dakaru domin su kawo ɗauki. Yarima Huzairu ne kaɗai tsaye a gabana yana kallon abin da ke faruwa, jikinsa na kakkarwa saboda tsananin razana. Muhairu ya ci gaba da ƙoƙarin danna wuƙarsa a cikin ƙirjina, ni kuma ci gaba da ƙoƙarin hana shi samun nasara. Amma sai ƙarfinsa ya rinjayi nawa har wuƙar tasa ta ɗan soke ni na ƙwalla ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da na ji. A lokacin jini ya fara ɓulɓulowa daga cikin ƙirjina. Duk wannan abu da ke faruwa sarki na kwance gefe ɗaya yana sharar bacci bai sani ba. Ko da Yarima Huzairu ya ga saura ƙiris Muhairu ya sami nasarar hallaka ni, sai ya rufe zara wuƙa a jikinsa ya dako tsalle sama ya soka wa Muhairu a wuya. Take wuƙar ta lume ta faso maƙogwaronsa ya sulale ƙasa matacce. Huzairu ya sunkuya a rikice kama wuƙar tasa domin ya zare ta daga cikin wuyan Muhairu. A daidai wannan lokacin ne dakarun sarki Shirdas suka rugo zuwa cikin ɗakin, su da yawa riƙe da makamai. Ko da suka ga Yarima Huzairu yana zara wuƙa a cikin wuyan Muhairu kuma gashi ya zama gawa, sai suka yi caraf suka ɗaure shi. Ni kuwa sai na taso da sauri zuwa kansu, na hausu da shara da suka domin na ƙwaci ɗana a hannunsu. Duk da cewa suna da yawa, amma sai da na tarwatsa su na kashe sama da mutum 40. Ina cikin tsakiyar yin yaƙi da su ne na ji an yi mani wawan duka a ƙirji. Saboda ƙarfin dukan sai da na yi sama na gwaro a jikin katangar ɗakin na faɗo ƙasa a galabaice. Lokacin da na farfaɗo sai na tsinci kaina a tsakiyar fadar sarki Shirdas kwance a ƙasa. A gefen dama ta Yarima Huzairu ne a ɗaure cikin sarƙa, a haguna kuma mahaifina ne tare da dukkan dakarunmu da kuyanginmu, su ma duk a ɗaure cikin sarƙa. Zaune a kan karagar mulki sarki Shirdas ne rungume da gawar ɗan uwansa Muhairu yana faman rusa kuka. Nan take zuciyata ta buga da ƙarfin gaske, na kamu da tsananin tsoro irin wanda ban taɓa jinsa ba a rayuwata. Ba komai ne yasa na ji wannan tsoro ba face tunanin cewa sarki zai kashe mu ne gaba ɗayanmu. Idan ya kashe mu kuma matata Luzuraina ta mutu a wajen haihuwa, shi kenan fa duk burinmu ya tarwatse kuma lokacin faɗuwar ƙasarmu ya zo. A daidai wannan lokaci ne Yarima Huzairu ya dube ni a lokacin da hawaye ya zubo masa ya ce, Ya kai Abba, ya kai Abba na, ka gafarce ni domin na janyo mana abin da zai kawo ƙarshen mu gaba ɗaya. Sa'ad da na ji wannan batu sai hawayen takaici ya zubo min. Na dube shi na ce, Ya kai ɗana, ba na buƙatar ka roƙe ni gafara domin baka aikata laifin komai ba gare ni. Tabbas ka kashe Muhairu ne domin ka ceci rayuwata. Babu wani ɗa da zai bari a kashe mahaifinsa a gaban idanunsa muddin zai iya hanawa. Ko da jin wannan batu sai mahaifina ya dubi Yarima Huzairu cikin alamun tsananin tausayi a lokacin da shi ma hawaye ya zo masa ya ce, Ya kai jikana Huzairu, haƙiƙa ka yi babban kuskure da ka ceci rayuwar mahaifinka a hannun Muhairu, domin hakan zai janyo asarar da babu abin da zai biya ta. Gama faɗin hakan ke da wuya sai sarki Shirdas ya miƙe tsaye da kan karagar mulkinsa ya ajiye gawar Muhairu a kan karagar, sannan ya share hawayensa ya dubi mahaifina fuskarsa a murtuƙe, sannan ya dube ni kuma ya dubi Huzairu ya ce, Yaro, ka kashe min ɗan uwa wanda shi kaɗai ne ya rage mini a duniya. Inda zan kashe gaba ɗayan mutanen ƙasarku, mazanku da matanku, jininku ba zai goge baƙin cikin abin da na rasa ba. Zan dasa wa mahaifinka baƙin cikin da har ya mutu ba zai manta da ni ba, domin hakan ne kaɗai zai sa zuciyarsa ta lafa daga ruruwar wutar baƙin ciki. Ko da gama faɗin haka sai sarki Shirdas ya sa aka kwance ni daga cikin sarƙoƙi, sannan ya zara wata sharɓeɓiyar wuƙa ya cillo mini ita na cafe, kuma ya zaga takobinsa ya ce, Ni ne na doki ƙirjinka ɗazu ka suma sa'ad da kake kashe dakaruna. Kada ka man ko da ka manta cewa ko ka manta cewa na gaya maka cewa ɗigon jinin ɗaya na wakilaina da zan tura birnin ku daidai yake da ɗigon jinin mutanen ku 70. To ka sani cewa a yanzu jinin mutum 70 ba zai zama fansar ɗan uwana ba. Abin da nake buƙata shine ina son uba ya yanka ɗansa da hannunsa yanzu a gabana, ko kuma na kashe ka da dukkanin jama'arka gaba ɗaya. Ko da jin wannan batu sai mahaifina ya fashe da kuka, ya rusuna ga sarki Shirdas kuma ya zube ƙasa gaba ɗaya ya yi masa sujjada. Sannan ya ɗago kai ya dube shi lokacin da hawaye yake shitata bisa kumatunsa, ya kuma dubi gaba ɗayan fadawan sarki Shirdas da mutanen gari ya ce, Ya kai sarkin duniya, ka dubi yadda na ƙasƙanta kuma na wulaƙanta haka a gaban talakawanka a matsayina na sarkin da ya gawurta a wannan nahiya tamu. Ka dubi darajar sarauta ta, ka canja wannan nufi naka. Ko da jin haka sai sarki Shirdas ya girgiza kai ya ce, Ai ba na yin magana biyu, na gama yanke hukunci. Ko ɗanka ya yanka ɗansa dan yanzu take, ko kuma na kashe ka a gaban idonsa, kuma na kashe gaba ɗayan dakarunka da kuyanginka da duk hadimanka. Mahaifina ya fashe da kuka ya ce, Yanzu jinina ni kaɗai ba zai fanshi jinin ɗan uwana ba, kai ba zai fanshi jinin ɗan uwanka ba. Sarkin Shirdas ya dubi ƙaton badakaransa mai riƙe da wata ƙatuwar gudumar danƙo ya ce da shi, Ya kai Kalban, ka buga gangarka sau 10. Idan Yarima Hulbasu bai yanka ɗansa ba kafin bugu na 10, zan kashe mahaifinsa da duk jama'arsa.
Ko da jin wannan umarni, sai Kalban ya ɗaga gudumarsa ya doki wata ƙatuwar ganga da ke rataye a jikin wani dogon ƙarfe. Take sautin gangar ya cika birnin gaba ɗaya. A daidai wannan lokaci ne Hussein ya kama jan gwiwarsa, kasancewa a ɗaure yake cikin sarƙa. Ya iso gabana ya kwanta ƙasa, ya dube ni yana mai murmushi gami da zubar da hawaye, ya ce, "Ya kai abba na, maza ka yanka ni domin ka kuɓutar da mahaifinka jama'ar mu. Ka sani cewa zan mutu a cikin farin ciki tun da jini na ya zama fansa ga rayuka masu yawa." A wannan lokaci Kalban ya ci gaba da buga gangarsa har ya yi bugu na biyar. Sa'ad da na ji wannan batu na ɗana Hussein, sai hawaye ya zubo min. Na dube shi na ce, "Ka gafarce ni ya kai ɗana. Ka yi sani cewa zan yanka ka ne ba don na ceci rayuwata ba ko ta ubana ba, sai don na ceci rayuwar jama'armu. Ga su can waɗanda suka sallama rayuwarsu don biyayya a gare mu. Lallai ina son su koma gida a raye domin su rungumi iyalansu." Babban magana kenan. To a nan wannan littafi Tsatsuba na shida ya zo ƙarshe. Marubucin yake cewa, shin Hulbasu zai yadda ya yanka ɗansa Yarima Hussein? Idan ya kashe shi, idan ya koma birnin Askandariya, mai zai ce da mahaifiyarsa? Shin mahaifiyar Yarima Hussein tana haihuwa lafiya? Ina labarin jaruma Siyama da su Yarima Hulkas? Ni kuma nake cewa, shin kun manta da asalin tsatson wannan labari ne? Ina labarin Sarauniya Larbisa wadda ke neman littafin Tsatsuba domin ta lalata gaba ɗayan sihirin da ke cikinsa? Shin kun manta cewa an ce sai ta samo jarumai mata uku da jarumi namiji ɗaya? Shin kun manta cewa yanzu haka ta samo jaruma guda ɗaya mai suna Sharifat? Shin kun manta yanzu nan haka tana cikin wani gawurtaccen birni ne wajen jaruma Larifat mai kyawu? Shin kun manta cewa wannan labari fa da ake baku wani sarki ne wanda yake matuƙar ƙaunar jaruma Larifa da ke bayarwa? Shi ne yake ba da labarin Yarima Hulkas mai hular lamsara. Shin kun manta ne cewa ni ne nan Shuraihu Usman nake karanto maku wannan labari na Tsatsuba? Shin kun manta ne cewa kuna sauraron wannan littafi daga tashar Hausa Novel TV? Shin kun manta ne cewa ku danna subscribe a ƙasa, sannan ku danna alaman ƙararrawa, yadda za a riƙa sanar da ku da zaran mun ɗora littafi? To marubucin ya ce mu haɗu a littafin Tsatsuba na gaba don jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labarin.
Assalamu alaikum jama'a. Dan Allah a yi mana haƙuri akan littafin Magajin Wilberforce. Wallahi sanda na gama haɗa audio ɗin da zan saki daga kan 82 zuwa 85, kuma sai aka samu ala na neme shi na rasa a cikin wayata. Na nema na rasa, ban san ko ya aka yi, ban san ko wani ne ya ɗau, ban san ko wani ne ya ɗau nan wayana ya share shi ba a cikin rashin sani, ko kuma ni ne na share shi da kaina. Amma Allah ya yarda gobe za ku ji da shi ci gaban littafin ɗin wanda na ce muku an riga da an share shi a cikin wayana. In Allah ya yarda a yi mana haƙuri, gobe za ku ji mu da ci gaban littafin. Sannan da kwai wani sanarwa na musamman akan littafin Magajin Wilberforce. Marubucin littafin Dr. Abdullahi Ibrahim ya riga da ya buɗe sabon channel a YouTube mai suna Magajin Wilberforce. Da Allah ina kyau duk wanda suke bibiyan wannan tasha tamu ta Hausa Novel TV ƙarƙashin jagorancin ni Shuraihu Usman Inkiya 99%. Yana kyau ma ku je ku yi subscribing wannan channel ɗin, ku je ku searching Magajin Wilberforce, za ku ga tashan ta fito a farko, sai ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa, saboda idan ya saka wani abu da ya danganci littafin ku gani. Kada fa ku manta na faɗa muku wannan littafi tun a shekarar 2016 aka fara rubuta shi, kuma har ila yau ba a kawo ƙarshen shi ba, amma muna tsammanin kawo ƙarshen littafin a wannan shekarar 2020 in Allah ya yarda. To, naku a kullum da koyaushe Shuraihu Usman ke cewa da ku sai anjima.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.